Da hannunmu ya tabbata kuma jihar Kano ta samu ci gaba, ta samu zama lafiya. Sirrin Fatiha.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم،
Kamar yadda kuke gani, ƙaramar hukumar Ungogo mun fito mun yi zanga-zanga ta lumana domin mu nuna wa duniya cewa jihar Kano Abba Gida Gida ta zaɓa. Jihar Kano Abba Gida Gida ta zaɓa. Zan yi magana a coka akan ƙaramar hukuma ta Ungogo. Ƙaramar hukumar Ungogo mun fito mun zaɓa Abba Gida Gida, mun kada masa ƙuri'a. Abba ya ci zaɓe da ƙuri'u masu rinjaye. Abba ya ci zaɓe da ƙuri'u, babu wani gwamna da ya ci zaɓe da irin ƙuri'un da ya ci. Ba abin da muke so a gurin kotuna shine a yi mana adalci, a yi mana adalci, a yi mana adalci. Kanawa Abba suke so. Idan an ba mu wani ba wanda muka zaɓa ba, wallahi tallahi Kano ba za ta zauna lafiya ba. A yi haƙuri, muna buƙatar zaman lafiya a Kano, muna buƙatar zaman lafiya a Kano. Sun sani cewa Abba daga zuwansa a cikin wata 6 an samu canje-canjen da a shekara 8 ba a samu ba. Abba ya gyara harkar ilimi, Abba ya gyara harkar tafiya aikin haji, Abba ya gyara. Yanzu dai ga ɗalibai can kusan guda 500 yanzu suna Indiya sun tafi karatu. ‘Ya'yan talakawa wanda ba su taɓa zuwa filin jirgi ba. Wannan ya nuna yana ƙaunar talaka. Wannan Abban shi muke so ya ci gaba da zama a gwamnan jihar Kano, domin mu Kanawa mu ne muke amfanarsa, mu muke amfanarsa. Yaranmu an biya musu kuɗin makaranta a BUK waɗanda ba za su iya biya ba. Ya rage kaso 50 cikin 100 na kuɗin makarantar da ake biya a makarantun manyan makarantun jihar Kano. Wannan mutumin ake son a raba mu da shi. To idan kun raba mu da Abba, rayuwar mu kuka raba mu da ita, domin Abba Gida Gida muna kallon sa a matsayin rayuwar mu ne. Saboda haka za mu mun fito yau, alhamdulillah mun yi zanga-zanga lafiya, mun gama lafiya. Gobe ma za mu kuma fitowa. Ba za mu yarda da duk wani abu na kusa ba. Kotun koli muna da yakinin cewa za ki mana adalci. Don Allah alƙalan kotun koli ku yi mana adalci. Don Allah alƙalan kotun koli ku yi mana adalci. Ba ma son kowa in ba Abba ba. Al'ummar jihar Kano ba ta son kowa in ba Abba ba. Kotun koli muna da yakinin za ki adalci, ki mana adalci. A shari'ar da aka yi babu abin da aka yi mana sai rashin adalci. An ce ba Abba ba ɗan jam'iyya ba ne ba, amma mun gani wannan kotun ɗaukar ƙara a hukunce-hukunce da dama ta ce ba ta da hurumin shiga sabgar da ta shafi jam'iyya. Mun gani a hukunce-hukuncen da ta ce ba ta da hurumin soke duk ƙuri'ar da INEC ta tantance. Me yasa ake wa Abba hukunci daban da sauran mutane a Najeriya? Shin Abba ba ɗan Najeriya ba ne ba? Shin Abba ba ɗan Najeriya ba ne ba? To mu dai Abba muke so, shi muka zaɓa kuma shi muke sa a tabbatar mana. Duk wani abu ba wannan ba, wallahi tallahi ba za mu karɓe shi ba. Muna da yaƙini kotun koli za ta yi mana adalci. Dan girman Allah ki mana adalci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.